Wani ma a cikin barcin yake samu ya yi dalilin wani abu ya mafarkin da zai shirye da shi. Tunda wani yana mafarki, kamar yadda muka yi magana can kwanaki, Dr. a wannan Bashir Ali yana ba da labarin wannan ba, hafizahullah, yana cewa akwai wani shi kuma abokinsu ne, shi ma shi azumin Litinin da ranar Alhamis ɗin nan baya yi, kullum cin abincinsa yake. In ya gama masu ya ce a shi kam tun da dai ba dole ba ne ba zai yi ba, shi ba ruwan shi da azumi. Shi ma Allah ya taimake shi, wata rana sai mafarki, ya kwanta bacci, sai mafarki ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ga sahabbai a wani wuri mai kyau an zauna abin nan ba, ana zauna ana jin daɗi, shi kanshi yana jin daɗin a baccin, yana jin daɗin wurin da ake. Bayan nan sai annabi ya ce, sai aka nuno wani wuri kuma ya gani ga yanan wani katon wuri an jera abinci a ciki. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma waɗanda suke cin abincin nan, ku tashi mu je mu ci abinci. Annabi ya tashi, saura suka biyo shi, sai shi ma ya yunkura zai taso, sai annabi ya ce a ban da kai, buɗe baki za mu yi, kai kuma baka yin azumin Litinin da ranar Alhamis, saboda haka kai ban da kai. Ce inna lillahi. Aka tafi aka bashi wurin nan shi. Na dan Borno, kai yaushe ba shi yasa da kiran kama ina gan ka je ka jefar da kai can da kai da barista duk mun watsar da ku yanzu, mun yadda ku ba za sallama ba komai kuka bace ta dai ba ina kai da barista. A'a, ya ce kawai sai ga an je an tafi an bashi wajen cin abincin na, an jana ta ci da annabi da sauran shi ban da shi. Ai ko da ya farka ya ce tab, ashe azumin nan da baya yi na ranar Litinin da ranar Alhamis masifa ne, wasu na yi yana nan zaman shi lafiya lau, ba abin da ya hana shi. Mutane nawa ne nan ba sa yi? Wani yanzu tun daga Ramadan ɗin nan in aka aje to bai ƙara ɗauka azumi ko na ranar Arfa, duk maganganun da malamai suka yi akai. Ka ƙyale waɗanda suke musawa, amma ka ɗauki in za ka ɗauka jigajigan bayan Allah wanda suka taho tun daga can, ka ga me suka tsare. In za ka tsare ka tsare, in ba za ka tsare ba kai ma ka ɗau abin da ka ga dama. Amma sai da suka yi magana suka ce duk mutumin da yake wanda yake tsaka-tsaki, ya ce lalacewar shi kada ta kai ya rasa waɗannan azumummukan da ake yi na koyaushe a cikin shekara in bayan Ramadan. Nan ba ta farko suka ce sittun min Shawwal, in za ka yi ka yi, in ba za ka yi ba ka bari. Amma dai magabata jigajigai bayan Allah tun tutur can har yau ba wanda ya ce ba a yi. Saboda haka sittun min Shawwal, kuma yanzu gashi nan mun gama dai mun shigo Shawwal din, wanda zai yi yayi, wanda ba zai yi ba ya bari. Amma dai an gaya mana cewa shi Ramadan shi kanshi babban ginshikinsa shine a sadar da da'a da da'a. Ka gama Ramadan yanzu, bayan Ramadan ya zo ka ajiye, an yi sallah, an yi idi, ka ɗan yi walwalarka kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku, kai ko sati ɗaya ma za ka iya bayan nan ka ɗora kuma ka samu lafiya lau, ko ɗaya ɗaya kake yi kana huta, za ka samu shidan kafin watan ya ƙare bi idinillah. To sai a ɗora ɗa'a da ɗa'a. Ya ce duk lalacewar mutum ya samu ya yi shidan nan, sannan ya zama yana tsare na ranar Arfa, ya kiyaye ya tsare shi, kaga biyu. Sannan ya yi maganan ƙaranci ka samu uku a wata, in darajar ka ta ƙaru ka samu wajen takwas a wata kenan, ka yi Litinin ka yi Alhamis. In ka kasa ƙaranci ka yi uku a wata, ko ka ɗauki kwa ayyamul bid 13, 14, 15, ko kuma ko ka kasa ɗaukar wannan ka ɗauka dai kafin wata ya ƙare dai ka yi uku. Nan da muka karanta cikin wancan lida'atul rasul sallallahu alaihi wasallam cewa ko baka ɗau ayyamul bid, kai dai ka ga a wata dai ka dage duk yadda za a yi, in dai lafiyar ka lau komi na dai abin nan ba, ka samu azumin nan uku kafin watan nan ya fita, ya zama kowane wata kana samun karanci ukun nan. In darajar ka ta karu Litinin Alhamis, kaga ka wuce uku. Sannan ya ƙara zuwa ya ce mana Tasu'a da Ashura, su ne waɗannan, shine na abin nan na Muharram kenan. Wani a Muharram ɗin aka ce ka yi da yawa tun farkon Muharram ɗin, kai ta yi kai ta yi, shikenan. Waɗannan jigajigan suka ce in ma baka yi ayyamu wannan walayalin ashir ɗin ba guda 10 baka yi su ba, to yi ƙoƙari na ranar Arfa, muƙaddara ba kai ko ɗaya ba cikin ranar Arfa. Ya ce wannan duk sakakinka kada ka bari waɗannan su wuce ma a rayuwarka. Kama wani in aka ɗau Ramadan daga radda aka aje, shi ma ya aje sai baɗi. Shi yasa wani in ka gan shi lokacin da ake Ramadan yadda ka san bai taɓa cin abinci ba. In aka yi magana aka ga wani da aka na ce ya ce ya dai ya ce gobara, wai gobara.
To bai taɓa baya na kwata kwata, shi ba ruwan shi da maganan wai a ce nafila. In dai aka aje Ramadan ɗin nan ya aje, to ba dole radda aka ɗau Ramadan ya ji gobara ta kama ba, ko ta ina gobara ta kama. Tufa wanda kake ganin su nan, wanda suke azumin nan, baka fi su sanin daɗin abinci ba, baka fi su son cin abinci ba, amma kuma su ma sun yi sun tsare saboda wannan suna yi. Amma mutum shi ya ce kwata kwata shi ba zai ba. To wannan shine abin nan ɗinsu.